ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya kawo mu cikin wani sabon wata, watan Jumadal Akhira, wanda yake shine wata na shidda cikin tsarin watannin musulunci. Yau ko abinda muke ga wannan wata, yau muna 5. Amma ina maganan na musulunci, ba na 'yan gargajiya ba. 'Yan gargajiya gare su yau 4. Ranar Attanin, ranar da sarkin gargajiya ya ce yau 30 ga wata, ran nan har gajimare ya ɓace ana ganin wata. Ra'atanin radda yaka cewa 30, har gajimare ya ɓace ana ganin wata. To wannan nashi a haka nan, nashi a 30. Saboda haka mu babu ruwanmu da watan shi, mu na Allah muke lissafi da shi, wanda Allah yake fitarwa a sama. Amma nashi wanda yake cewa ba a haifa ba sai lokaci kaza, to mun bar shi da nashi. Dama huɗubar mu ta yau jaddadawa ne ga hudubobin da muka saba yi. Babu mai shar'anta abu ya zan addini in ba Allah ba. Mun shayi, mun sha nanatawa, mun sha maimaitawa. Babu wanda ya isa ya magana a cikin addini in ba Allah da manzo Allah ba. Ko yi magana in dai cikin addini ta, wallahi to magana banza ce yayi, ba ta da mashiga. Allah ɗaya ya isa ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke yi da sako daga wurin Allah. Shar'antawa ‘yan uwa musulmi haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Babu wani wanda adda haƙƙi ga shar'anta wani abu na addini in ba shi ba. Abinda ake nuhi da shar'antawa, a shar'anta abu ya zan shari'a. Aka ce shari'a shine abinda Allah ya sabkar ma bayan shi na tsarin da yake so su tayi akan shi. Shi a shari'a ɗin. Wanda ya halicci bayi ya tsara musu tsarin da ya kaso su tahi akan shi, wanda idan sun ka saba mishi sun yi wahalar banza. Su tahi akan wannan tsarin bisa ga wannan hanyar ga abin da ya shahi aqidarsu. Aqida. Kun san babu abin da ya sha wahala kamar aƙida. Ita aka fi komi lalatawa, aƙida. Kana ganin mutum babban mutum, kana gani ne babban malami, amma kuma in ka bincike shi wajen aƙida babu ta. Bai da aƙida. Tunda bisa ga aƙida, har bisa ga mu'amaloli, har bisa ga hukunce-hukunce, ba makawa wanda ke shar'anta musu shi shine Allah. Yana daga cikin halittawa da haramtawa suna ciki. Wa isa ya halitta Allah ɗai, wa isa ya haramta Allah ɗai. Inal hukmu illa lillahi, babu mai hukunci in ba Allah ba. Babu mai hukunci sai Allah. In kai hukunci, hukuncin ka hukuncin banza ne. Shi aka ce ma ɗanyen hukunci. Kai da kai naka ba Allah yayi ba. Shi yasa malaman sunna suka tahi gaba ɗayansu cewa idan mutum ya bar sallah da gangan har lokacin da ya hita, babu ranko da zai yi. Don shar'anta wani abu ne ramkon nan. An shar'anta wani abu na addini wanda Allah da manzo su shar'anta ba. Ka ƙi sallah da gangan, lokaci ya zo ya hurce, kuma ka ce yi za ka yi, to wa za ka wa? Allah ya sanya lokacin da ya kaso a yi. Manzon Allah ya zo ya yi bayani kwata hilla lokacin da aka shar'anta a yi sallah. Kai ko ka ƙi wannan lokacin, ka sa naka lokaci kuma wai za ka yi, kuma dole Allah ya karɓa don yana bawanka.
Dole Allah ya karɓa wai. Haka ka ƙin azumi a lokacin da aka shar'anta azumi daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo naka lokaci za ka sa, kuma wai dole Allah ya karɓa tun da shi bawanka, tun da yake bawanka. To ibada duk da an ka sama lokaci, ko ka yi ta wannan lokacin da an ka sa ko ka barta. Da yin ta wannan lokaci, in baka yi ta wannan lokaci ba, to barin ta yahi gare ka. In dai har Allah ya sa mata lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka yi ta dole wannan lokacin. Ba an samu hajji lokaci ba? Misa ba ku hajji yanzu? Ga mu cikin watan Jumadal Akhir, don mi ba ku aikin hajji yanzu? Don mi? Don ba wanga watan Allah ya ce ai shi ba. Hajji na da nashi watanni da Allah ya sanya mishi. To kamar yadda ka san ko ka san ba ku yin hajji yanzu, to babu mai canza muku lokacin azumi. In dai ba ku tahowa yanzu ga watan Jumadal Akhir ku zo ku yi aikin hajji, to ba ku da damar yin azumi ba lokacin da Allah da manzo Allah suka ce ba. In ko kun yi, kun yi aikin banza. Ba shi ga kowa ya halittar da wani abu in ba Allah ya halitta shi ba. Babu wanda adda dama ya haramtar da wani abu in ba Allah ya haramta ba. Allah madaukakin sarki ya ce, gakko ce ga abin da halussanku suke sifantawa suna ƙirƙirawa, gakku zo ku ce bisa ga ƙarya abin da halussanku suke ƙirƙirowa na ƙarya, gakku zo ku ce haza halalun wa haza haramun, wanga halal wanga haram. Gakku ya duku ya gana ba mai halittawa ko haramta ba Allah ba, don ku kira ma Allah ƙarya da gangan, kuma ko riga kun sani. Allah ya ce, ka ce, shin kun ga abin da Allah ya sabkar gare ku na arziki? Ma'ana abin da Allah ya talitta muku na arziki. Don ana cewa ya sabkar saboda duk arzikin da akwai sanadin shi ruwan sama. Ruwan sama ko Allah ke saukar da su. Da dabbobinku da kuke kiyo, da tuhahinku da kuke sanyawa, da abincin da kuke ci, da duk wani abu da kuke kuka takama da shi, to da Allah ya saukar da shi, don Allah ya saukar da sababin shi shine ruwan sama. Ku ɗora cewa wannan haram, wannan halat. Ka ce shin Allah ne ya muku izini ku halitta ko ku haramta? Allah ne ya yi maku izini. Allah ne ya yi maku izini. Ku fara azumi cikin watan Shawwal, cikin watan Ramadan, ku kare cikin watan Shawwal. Allah ne ya maku izini. Am alallahi tabtaruna, ko ƙarya kuke ma Allah? Sai mu ce ƙarya dai kuka yi ma Allah. Allah kan bai maku izini ba da ku canza mai lokacin ibadodin da ya saba. Allah bai muku izini ba, don ba mai shiga gare ku, ba ku isa ba. Aikin Allah na shi kadai. Allah ya hana halittawa da haramtawa ba tare da dalili ba. Allah ya hana. Dalilin nan ko ina yake zamowa? Min alkitabi was sunna, dole a same shi ga alqur'ani ko hadisi. Da ka ce halan na, abin da aka jira sako hadisi. In ka ce haram, abin da aka jira ka sako hadisi daga annabi. Da an ka ji duk kayan magana ka rufe bakinka, babu hadisi babu aya, magana banza ce. Sai a sa kafa a shure. Allah ya ba da labarin cewa wannan yana daga cikin yi ma Allah ƙarya, halittawa ko haramtawa ba tare da dalili na Alƙur'ani ko hadisi ba, wannan yana cikin yi ma Allah ƙarya. Shin yi ma Allah ƙarya ƙaramin lahina ko babbana? Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba. Ashe akwai wanda ya zama babban azzalimi kamar wanda ya kira ma Allah ƙarya? Kun zama manyan azzalimai.
Babu azzalimin da ya zama babban azzalimi ka wanda ke kira ma Allah ƙarya. Wanda ko ya ce kaza halal kaza haram, yayi ma Allah ƙarya. Wanda yayi ma Allah ƙarya, in ana neman manya manyan azzalumai babu kamar shi. Sai dai ayi kamar shi, amma ba a hin shi. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhib. Wahi zama babban azzalimi, wahi shi zalunci, wanda ya kira ma Allah ƙarya, ba wanda ya shi zalunci. Don haka da kun ce kaza halal kaza haram, ba aya ba hadisi, to kun yi ma Allah ƙarya. Kun yi ma Allah ƙarya, kun zama cikin manya-manyan azzaluman da ba wanda ya su zalunci. Kamar yadda Allah ba da labari cewa duk wanda ya wajabta wani abu ko ya haramta wani abu ko ya sa wani abu ya zan shari'a ya shar'anta shi, to shi ya sanya kai ne, ya kafa kai ne matsayin abokin tarayya Allah, ya aje kai ne. Kai duk inda ka aje shi ya hurce nan, shi fa yanzu shi abokin tarayya Allah na, yanzu da Allah suka gogawa. Kai ka ga maganar manzon Allah, kai shi fa yanzu da Allah yaka gogawa. Wanda Allah ka shar'antawa shi ma yana shar'antawa, yadda Allah ka haramtawa shi ma yana haramtawa, yadda Allah ka halittawa shi ma yana halittawa, yadda Allah ka wajabtawa shi ma yana wajabtawa. Don haka yanzu shi abokin karawa Allah ne, abokin gogewa Allah ne, yanzu da Allah yaka gogawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai abokin faɗan Allah baka nasara. Allah adda ƙarhi, baka da ƙarhi. In ka kara da Allah ka san wallahi kai ya kaza. Innal quwwata lillahi jami'a. Ai duk ƙarhi da kake gani ga Allah take, ta Allah ce. Kai ina kai ƙarhin faɗa da Allah? Ina kai ƙarhin jayayya da Allah? Ina kai ƙarhin a ce Allah kuma kai a ce kai? Ya sanya kai ne abokin tarayya Allah. Wanda yake wannan da yake son ya sanya kai ne abokin tarayya Allah, abin da ya yake banta ga Allah na shi kadai shine shar'antawa. Kamar da Allah ya ce, hallahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wai su suna da wasu abokan tarayya Allah ne da ke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini ba? Suna da shi? Eh, suna da shi, malaman su. Su abokan tarayya Allah. Don haka ƴan uwa musulmi, duk wanda ya yi ma wani mutum ɗa'a ga shar'anta abin da Allah bai yi izini da shi ba, kuma ya san da haka, kuma ya yi muwafaƙa ya yadda da wannan ya bi shi bisa ga wannan aikin nashi, to fa ya tara shi da Allah, ya zan abokin tarayya Allah a wurin shi. Ku in kun ka ɗauki mallaman ku su ka shar'anta maku, kun ɗauke su abokan tarayyar da Allah, wato da Allah suke gogawa. Kai ka yadda mallamin ka ya zama abokin faɗan Allah? Ka yadda ya zama abokin gogawa Allah? Ka yadda mallamin ka ya zama da Allah yake karawa? Saboda haka kowa in ya kauce daga hanya, ana ƙoƙari a dawo da shi akan hanya. Kowa, don ko babu wanda bai kaucewa in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ɗai amma asumi. Ko shugabancin Abubakar Siddiq an samu abin da ya zama kuskure ciki, da Umar da Usman da Ali, duk an samu abubuwan da suke kurakurai ne cikin shugabancinsu, amma kuma ya dawo da su su gyara. Babu wanda ba kure cikin shugabancin shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi kadai. Don haka yan aka ce shugaba kauce ai mai nasiha, kowa ana wa kowa. Akwai wasu waɗanda suke da wata aƙida, na mance suna aƙidar, ba wa shugaba wa'azi, ba kuma ce da suna aƙidar ta su ba, madakhila, an madakhila. Su a wurin su ba awa shugaba wa'azi. Fahum Inda al'umara wal a'imma murji'a. In ka koma tsakaninsu da shugabanni, su murji'a ne. Suna cewa la yadurru ma'al imani ma'asiyatun wala yadurru ma'al imani tarku ta'a. In dai akwai imani, saɓon Allah bai cuta ma imani. Barin ɗa'a, ko ka bar sallah, inda Abubakar ya shiga aljanna nan za ka shiga, ko ka bar sallah. Su ga abin da ya shahi a'imma kenan, a'imma ba su kure. Wahum inda ulama'i khawarij, amma in ka koma wajen malamai su khawarij ne. Ɗan laihi kaɗan ya isa yadda kai musulunci in kai malamin addini. Amma wajen shugabanni murji'a ne su. Shugaba bai laihi, ba shugaba wa'azi. Kai, ka saurara ka ja. Wallahi in mun karanta hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karara daga manzon Allah, manzon Allah ya ce inda duk shugaba ya yi kaza na kure, ku daɗe shi mari. Wallahi duk muna ɗaɗɗaɗe su mari, duk suna shan mari. Hadisi muka jira daga annabi mu gani ba. Gakka ji wani abu, in dai annabi ya ce, wallahi Allah ra'as wal ain. In dai magana annabi ta, ko kana mutuwa ko wani ka mutuwa, sai dai ya mutu akan magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai nawa sun ka zo gawa awa shugabanni wa'azi? Hadisai nawa kana kargawa? Wai ya karga su hadisan wa shugabanni wa'azi? A'a, ba wa shugaba wa'azi, sai dai ka ce ranka shi daɗe, kaza kaza. An kicewa in kai kure, ce maka ranka daɗe, kai kure, ka gyara, ka gyara. Mi Allah hin gyara kayanka. Ai ba sake mu raba bane. Akwai masoyinka kamar wanda ka ganin kai ba daidai bai ce ka gyara? Kana da wani masoyin da hici? Saboda haka mu ba za mu zama wajen a'imma da umara mu koma gare su matsayin murji'a, komi suka yi daidai ba, ba a yi musu nasiha ba. Sannan ba za mu koma ga abin da ya shahi mallama addini mu koma khawarij, kallon laihinsu kawai muka yi da ƙoƙarin hitar da su musulunci saboda laihin da suka yi. Ba mu bin wannan hanya. Dama su ahlus sunna wasadun bainal khawarij wal murji'a. Su ahlus sunna tsaka tsaka suke, ba murji'a ba, ba khawarij ba. Tahiya ahlus sunna kenan. To muna na haka nan. In kana shugaba kai kure, sai mu gyara maka. Malami in yayi kure, sai mu ce yayi kure. Ba za mu zama khawarij a wajen malamai ba na addini ba. Kun san akwai khawarij wajen malaman addini. Akwai wanda bai da mallamin sunna in ba shi ba, shi ɗaya an mallamin sunna, kuma kun san shi. Duk malaman sunna Najeriya ba malamai na ba, shi ɗaya an mallami. Shi da ya tayi karatu Saudiya an haƙoro shi ya tayi da jabbo. Shi ɗaya an mallamin sunna. Tunda ya tayi da fojarin takarda an koro shi, don haka nan ba mallami sai shi. An aka bajo kai ba malami na ba, da an mutuwa da kai ba malami na ba. Duk wanda an ka ambato duk sai ya soke ya ce ba malamai na ba, shi ɗaya an mallami. Saboda yana dan mudakala, shi yana nan tsaye, ba a shugaba wa'azi, ba a yi ma shugaba wa'azi. To ba shugaba wa'azi ba, har mari shugaba in an ce ai, in dai annabi ya ce mari ne muka yi, in dai annabi ya ce, ka je ka waɗa ma kowa ko. Na haka magana ba wa shugaba wa'azi, wannan magana banza ce, ko ta banzan ma ba ta kai ba. Allah maɗaukaki sarki ya ce idan kuka yi musu da'a, wato kun koma mushrikai. Idan kun kai ma mushrikai da'a, kun koma mushrikai. Me yake nuhi da wannan? Ga halitta abin da Allah ya haramta, game da halitta motsai. Kun san mushriki da ɗan bid'a sun yi kowa lalacewa. Wai ahlul kitabi ka tura mushrikai wai su yi ma annabi tambaya, ko sahabban da a tare da annabi. Annabi, yanzu in an ka waye gari muna da wani na da akuya, sai waye gari ya ga ta mutu, wa kashe ta? Yace Allah.
To in mutum ya kama akuya ta ya yanka, wa kashe ta? Shi ya kashe abi dai go. To wai yanzu kun zaɓi ku ci yankan ku, ku bar yankan Allah. Kaga yan banza ko? Kai ka ci abin da ka kashe, ka bar abin da Allah ya kashe. To waga shubuhohi da suke kawo muku suna Allah ke cewa wa in adatumuhum fa innakum lamushrikun. In kun kai musu da'a game da halittar da cin motsa, to fa kun koma ha mushrikai, don kun halittar da haram. Wanda yayi da'a game da wannan ya zama mushriki kamar da Allah ya ba da labari. Wanda ya yi da'a ga mallamai na Yahudawa da mallaman Nasara game da halitta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halitta, to haƙiƙa ya riƙe su matsayin alloli koma da bayan Allah. Allah ya faɗa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Wagga aya annabi ya karanta ta gaba ga wani mutum ana cewa Adi bin Hatim. Lokacin da ya jiya sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, wannan aya mu ba mu kasance muna bauta masu ba. Annabi ya ce ba su halitta muku haram ku bi su, ba su haramta muku halal ku bi su. Adi bin Hatim ya ce eh haka ne. Ya ce to shi ai ibada da kuka yi masu ai ibada kenan. Na so in fito tun kamin wanga lokacin da na fito, saboda na ce kowa mai zuwa kasuwa ya bari sai an gama sallar juma'a ya taya ta kasuwa. To amma malamai da sai yana ta ɗauko wasu mawdu'an da ban so in kace shi gare su, shi yasa ɗaya ban hito wannan lokacin ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Duk matasanmu da ke wa'azina Allah ya saka musu da alkhairi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن التشريع حق لله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزل الله لعباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات وغيرها، ومن ذلك التحليل والتحريم. فليس لأحد أن يحلل إلا ما أحله الله، ولا يحرم إلا ما حرمه الله. قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب وأنتم تعلمون. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله من التحليل والتحريم بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، كما أخبر سبحانه أن من أوجب شيئا أو حرم من غير دليل فقد جعل نفسه شريكا لله، فما هو فيما هو من خصائصه وهو التشريع. قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم ووافقه على فعله فقد أشركه مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. يعني الذين يحلون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه أن من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ولما سمع عدي بن حاتم هذا رضي الله عنه هذه الآية قال: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحللون ما حرم الله وتحللونه ويحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ قال: بلى. قال: فتلك عبادتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Sai neman addu'a da aka yi ta yi gare ku. Akwai matsaloli, ku ci gaba da addu'a. ‘Yan ta'addar ga sun tada hankalin ƙasar ga. Ana nan ana yi da su bakin iyaka yi, amma kuma abin nasu ya kai inda ya kai. Jiya ɗin ga da dare, Sabon Birni, can inda nake da gona, an shiga jiya an kakkashe wasu mutane. Ɓarayi sun shiga jiya kuma sun kwashe wasu sun tafi da su. Saboda haka akwai buƙatar addu'a, ku ci gaba da addu'a. Allah ya karya mana waɗannan 'yan ta'adda, Allah ya gwada mana baya gare su. Sun tada hankalin ƙasar ga. Muna roƙonka Allah, 'yan ta'adda na ɓoye da na bayyane, Allah muna roƙonka duk ka tona musu asiri. Allah, duk wanda adda hannu ga wanga kashe-kashe da aka yi, Allah muna roƙonka Allah ka tona asirin shi. Kuma yadda suka salwantar da rayukan mutane, Allah duk mai hannu Allah ka salwantar da rayuwa ta da rayuwar iyalin shi. Allah ka tura musu 'yan ta'adda a gidajensu. Duk wanda ya san matakin da ya ka ɗauka ya ƙi ɗauka, Allah duk mai matakin ɗauka ya ƙi ɗauka game da matsalar ga ta ƙare, ya Allah muna roƙonka Allah ka tura mai bala'i a gidan shi. Duk wanda adda matakin ɗauka ya ƙi ɗauka don matsalar ga ta ƙare, Allah muna roƙonka duk mai hannu Allah ka karya shi. Allah tun da bisa ga sarakunan gargajiya, Allah har bisa ga ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, Allah har bisa ga ma'aikata jami'an tsaro, Allah muna roƙonka da alƙalansu da kowa, Allah ka san mai hannu cikin matsalar ga Allah ba mu sani ba. Allah kai ka iya kare shi lokaci guda, Allah ka kare shi. Allah ka darkake su, Allah ka murje su, Allah ka yi musu darkakar tarmaniya Allah. Allah ka wulaƙantar da su, ka wulaƙantar da dukiyoyinsu, Allah ka wulaƙantar da gidajensu, Allah ka saukar da bala'i a gidajensu, Allah ka kawo musu fitina gida da daji, sama da ƙasa, Allah ka kawo musu bala'i. Allah ka darkake mana su, Allah ka darkake su, Allah ka darkake su, Allah ka murje su, Allah ka kashe su, ka yi musu kashin wulaƙanci, Allah ka yi musu kashin Adawa, Allah ka yi musu kashin Samudawa, Allah ka yi musu kashin Fir'auna da mutane ne. Allah yadda ka darkake sauran kafirai arna da suka gabata sun ci zarafin musulmi, Allah ga sunan suna cin zarafinmu.
Allah ka gwada muna bayansu. Allah ka gwada muna ƙarshen su. Allah ka saukar da musibar ka duk inda take akan waɗanga azzalumai waɗanda suke biya mutane, suna kakkashe su, suna ƙwace dukiyoyinsu, suna halakar da su. Allah kana ganin su lokaci guda, in ka ga dama kana gamawa da su. Allah ka gama muna da su. Allah ka gama da su. Allah muna roƙonka, Allah ka gama muna da su. Ya Allah, mun kai kukanmu gare ka ya Allah. Ya Allah, ga tahunan mu mun zura zuwa gare ka. Wani abu da bai hi ƙarhinka ba wanda kake iya gamawa da shi ya Allah. Allah mun kai kukanmu, Allah ka darkake mana waɗanga azzalumai. Allah ka darkake mana waɗanga azzalumai. Allah ka darkake mana su. Allah ka saukar da musiba a kansu. Allah mun roƙa, mun kai kuka gare ka, kai kace a roƙa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Allah mun roƙe ka, Allah ka karɓa mana wagga addu'a ya Allah. Bala'in da ka aje sama da ƙasa ya Allah ka darka ko musu shi. Allah ka gama mana da su. Allah ka gama da su. Allah ka gama da su. Allah duk inda suke Allah ka gama da su. Allah ka sa su cikin tashi hankali. Allah ka sa su cikin hirgita. Allah ka hirgita su. Allah ka hirgita su. Allah ka tada hankalinsu. Allah ka hirgita su ya Allah, ka gwada mana baya gare su. Allah ka kare mana su baki ɗaya kamar yadda ka kare da sauran kafiran da suka gabata. Ku daidaita safanku.